Bismillahir Rahmanir Rahim, kashi na 25. Tafiyar ta take hankali kwance ba tare da ta lura da su ba. Daga Anti Malika har Anti Safara, Faɗuwa, Anti Suwaiba sun saki baki suna binta da kallo har ta wuce su. Bayan Faɗuwa ce kamar wadda jiri ke neman kwasa, Allah ya so ta akwai bango bayanta. Anti kenan wajen ta ya kwana fa? Ta faɗa hawaye ne na rige-rigen sakowa. Su duka kallonta suka yi, a ɗan hasali Anti Malika ke faɗin. To ke kam dai, lallai takaicin kishiya zai karki idan baki natsu ba. Kuma in har kika bari ta gano lagonki, wallahi kin mutu. Yi kwanan nasa wajen ta ya amfana masa tun daga ta nan tsaye kam kafafunta babu alamar tana da daraja ma na mace a wajensa. Ashe ma kina kokwanto akan maganin nan. Anti ki fa cikin katse ta Anti Safara'u ta ce, ke washe garin da aka kawo ki gidan nan a haka ta kasance ke? Wata wawuyar ce zuciya Faɗuwa ta sauke mai ƙarfi saboda tuno wahalar da ta sha a hannunsa a daren da aka kawo ta. Washe gari kam komai bata iya hasala ma kanta ba sai da taimakonsa. Don ko tafiya ma sai da ta yi ta cin azaba kafin ta daidaita bayan kwanaki 2. Ta share hawayenta tana murmushi, tabbas ta yarda mijinta bai taɓa yarinyar nan ba. Dan babu macen da za ta je hannun mijinta a karon farko a ganta haka. Shi ɗin namiji ne. Idan ta ce namiji tana nufin namijin gaske. Dama akwai mazan ƙarya? ‘Yar uwa, ki sa a ranki ke ma mijinki namijin gaske ne fa. Anam da bata san sunai ba, ko da ta isa ma sashen nata, bayan ta yi sallama a ƙofar ɗakin cogewa ta yi ta ƙi shiga. Sai ƙofar da ta buɗe ɗan kaɗan ta zura hannunta da kayan a kai. Yana zaune a bakin gadonta yana waya, ya hango hannunta. Ɗauke kansa ya kamar bai gani ba, ya ci gaba da wayarsa. Ji ta hannunta yana neman sandarewa, ta harari ƙofar tamkar tana ganin sa. Cikin tunzar baki ta shiga ɗakin ta baya-baya ta dinga tafiya a hankali har ta iso gaban miro. Ido suka haɗa da shi ta ciki daga inda yake zaune dan ya gama wayar. Da sauri ta kau da kanta ta ajiye kayan a kujerar miro ɗin ta gaba. Singlet da boxer kuma fa. Yaya? Ta faɗa da sauri da jan sunan cikin salon kai baka jin kunya tana juyowa. Suna haɗa ido ta sauran sake juya baya, ni dai babu ruwana. Jin motsin tashinsa tsaye ta fice da sauri. Sai ta gama yi ma ƙofar harara kala-kala sai ka ce wata 'yar yarinya, sannan ta wuce ɗauko masa. Shi ma daga can ƙaramin tsaki ya ja da faɗin girma ba wayo. Yanzu kan ba ta kai ɗazu daɗewa ba, ta dawo. Cikin dakiya da ɗaure fuska ta shigo ɗakin kanta tsaye. Har gaban ta je ta ajiye ta juya ta fita ba tare da ta yarda ta kalle sa ba. Da kallo kawai bi ta a ransa yana raya. Anya yarinyar nan ba ta da aljanu ma kuwa? Rashin mai ba su amsa ya sa shi sake jan wani tsakin ya ɗauki kayan ya saka. Tana zaune a falon ta wani tsumi kamar sarauniya a kujerar mulki ya fito. Da farko ta yi kamar bata gansa ba, sai da ya ƙara matsowa sosai ta ji ƙamshin turarenta a jikinsa. Ya sata turare ka koma kuma? Ta faɗa tana tsatsare sa da idanu. Shi rasa ma me zai ce mata yi? Za ta ƙara magana aka yi nokin ɗauke idon sai daga kallon ta ya nufi ƙofar ya buɗe. Cikin girmamawa Mubarak ya rusuna ya gaida shi. Kai ya jinjina masa yana amsawa. Yayin da ma breakfast ne aka ce a kawo. Oke, ya mutanen gidan? Kowa lafiya yake. Komai bai sake cewa ba ya matsa Mubarak ɗin ya shiga. Shi kuma ya nufi sashen Faɗuwa. Ta so share sa, amma kwarjininsa da cikar haifarsa ta kasancewarsa mijin namiji tsayayye da ba zai ɗauka raini ba, ya sa ta natsuwa. Idanunta a ƙasa ta ce masa ina kwana. Falon yake ɗan bi da kallo ba tare da ya amsa mata ba. Sake gaishe shin ta ya ɗaure. Sai dai bai amsa ba yanzu ma sai ma tambaya da ya jiyo mata. Masu zigakin sun tafi kenan? Saurin ɗagowa ta ta kalle sa, ganin ya tsatsare ta da idanunsa masu kaifi. Ga fuskar sa a tsumi matuƙa, ya sa ta saurin mai da idanun nata ƙasa. Sai dai ta kasa cewa komai. Ya fuskar da numfashi mai zafi da zurfi. Daga yau, na haramta su zuwar min gida, idan kuma suka yi kuskuren sake zuwa ɗin, zan ɗauka kowane irin mataki a kansu. Ke ma ba zan ce kar ki ɗauka huɗubar su ba, amma ki sani. Idan na ci karo da wani hali a gare ki saɓanin wanda na san ki da shi kamar jiya, za ki sha mamaki na. Kawai ta ce a ƙasan maƙoshi. Dan ta ɗauka zantukan nasa da suna da sunan borin kunya irin mazan da suka ci amanar matansu wajen ƙara aure. Sai dai kamar yadda su Anti Malika suka yi mata huɗu ba, ba za ta ce da shi komai ba. Za ta bi komai a sannu har ta cimma nasara a kansa daga shi har amaryar tasa. Hum ɗin tata ta matuƙar zafarsa da ɗaukar ta raini. Sai dai a yanzu baya buƙatar wani tashin hankali. Da haka bai ce komai ba ya ficewarsa. Sashen sai ya nufa, ya ɗauka key ɗin mota da laptop bag ɗinsa ya sake komawa sashen Anam. Har yanzu Mubarak na nan bai wuce ba. Yana tsaye daga bakin ƙofa ya ce, ni na wuce ofis. Ɗagowa ta ta ɗan dube sa, ganin fuskarsa babu alamar wasa. Ya sa ta shanye abin da ke bakinta. A taƙaice ta ce Allah ya bada sa'a. A kan laɓa ya amsa mata ya juya ya fita. Miƙewa Mubarak ya shi ma, Anta nan bari na je nima, akwai aiken anta a wajena kar ta jira. Fuska ta ɓata cikin damuwa sai dai bata ce masa komai ba. Ta gyaɗa kanta kawai.
Tana ji tana gani ya fita ya bar ta ita ɗaya, sai ta ji gaba ɗaya sashen ya mata girma da faɗi na rashin sabo. Haka kawai kukan take ta faman fatan kar ta yi ya kubce mata. Sai da ta mai isar ta sannan ta zaman cin abincin da Mubarak ya kawo. Tana kammalawa barci ya kwashe ta a falon ba tare da ta shirya hakan ba. Cikin barci sautin mahaukacin kiɗa da ke tashi a gidan ya karaɗe mata kunne. Ta tashi a ɗan zabure tana dafe kanta da ya sara mata. A daidai nan, Samura suka shigo falon su duka kanta suka yi suka rungume ta. Cikin dauriya da jin daɗin ganin su ta janye hannunta tana kallon su fuskarta da murmushi. Aisha ta ce, "Su Blood matar yaya Sharif, wallahi har kin canza dare ɗaya." Kai kawai Anam ta girgiza tana hararta. Amara ta kwashe da dariya ita da Husna cikin salon ƙara tsokana Aisha ta ce, "Allah kar ki ji wasa Blood, sai sheƙi kike kamar hasken farin wata. Ba kamar matar yaya Mahir, ba kamar matar yaya Mahir ba. Da muka tarar wujiga wujiga da ita tana faman kuka." Kafin Anam da zancen ya tsikara ta ce wani abu, Husna ta karɓe da faɗin, "Allah ni ma ta ban tausayi, kamar ma wadda ba ta cikin hayyacinta. Daga ganin ta za mu yi sa'anni da ita, amma kamar ba ta da wayo sosai wallahi. Ko dai 18 years ba za ta yi wannan sakakaɗin nata ba, ai balle ita." Amara da bata ce komai ba ta ɗan girgiza kanta, "Ni kam sai na gama ba laifinta ba ne wallahi, kamar matsalar daga ya Mahir ne. Ku ga fa yanda yake ta mazurai kamar ba shi ba. Anya ko auren soyayya suka yi sisters?" Tsit suka yi lokaci guda kowa na nazarin maganar Amran. Anam ta fara fusgar numfashi tana faɗin, "Ina ga ku bar zancen nan haka nan, dan Allah kamar zai fi. Wai shi wannan kiɗan daga ina yake fitowa?" Aisha ta taɓe baki da jin tsoki. "Daga ina kuwa in ba sashen Anti Faduwa ba, shaggun ƙawayen nan nata ne su Sima fa kamar a gidan. Halan yaya baya nan ne ko?" Kai kawai Anam ɗin ta jinjina ba tare da ta ce komai ba. Ta kuma daƙile maganar duk da ta fahimci tana cin bakunan su. Basket ɗin da suka kawo ta jawo gabanta tana buɗe kulolin ciki. Da haka ta ɗauke hankalinsu da zancen abincin, babu wanda ya ƙara sako maganar kiɗan da na gidan Mahir. Zuwan ya matuƙar ɗauke mata hankali, da taimakon su ta gyara ko'ina duk da babu wani datti. Zuwa la'asar wasu daga cikin 'yan uwa dangin su Abi ɓangaren mahaifiya suka zo. Kayan gara na fulawa ne da 'yan abubuwan da ba a rasa ba suka kawo mata, saboda baƙi da za su ɗan ringa shigowa ganin ɗakin amarya. Har da drinks mai ɗan yawa ma da ruwan roba. Sai lokacin ma suka ji sautin kiɗan da ke tashi a sashen Faduwa ya tsaya. Babu wanda ya magana, suka ci gaba da harkokin gabansu. Tsir gidan ya koma bayan wucewarsu, sai ta sake komawa sukuku da ita. Cikin dauriya ta ƙarasa saka turaren wutar da su Amara suka fiffito mata da fresheners masu ƙamshi, ko ina ya ɗauki ƙamshi. Dama sannan ta wuce bedroom ɗin wanka. Ko da ta fito shiri ta cikin dogon riga mara nauyi ta ɗan gyara fuskarta da saka ma jikinta ƙamshi ta tada sallar magrib. Bayan ta yi daune wani tsoro ya dinga tsikarar zuciyarta don shirin gidan ya yi yawa matuƙa. Sauƙin ma akwai wutar NEPA don unguwar suna samun wuta sosai. Bata damu da rashin ganin Sharif balle tunanin ya dawo gidan ko bai dawo ba. Tana nan zaune saman sallayar ta ji tsoronta na ƙara girma. Sai ta ɗauka wayarta ta fara karatun Alƙur'ani a ciki. A daidai nan motar Sharif ta shigo gidan, a gajiye yake matuƙa saboda yau ya yi yawo ne sosai cikin wani katafaren aikin babban estate da kamfanin su ke aikin ginawa. Yana China aka fara aikin, tunda ya dawo kuma ciwo ya kwantar da shi, bai samu zuwa ya duba ba sai yau. Kai tsaye sashen sai ya nufa, mamaki ya kama shi ganin ko ina tsaf an gyara. Ga wani ƙamshin turaren wuta na musamman na tashi ba irin wanda ya sani ba. Hatta da toilet ɗinsa tsaf yake sai ƙamshi ke tashi. Ya ɗan saki huci wani kaso na gajiyar tana raguwa, dan shi mutum ne mai tsaftar tsiya da kuma son tsafta. A gurguje ya zura jallabiya ya fesa turare ya fice masallacin anguwar tasu da ake ƙoƙarin tada sallah. Tun daga shigowarsa ta farko har fitarsa a idon Faduwa ne da ke leƙe ta windo. Ta ji matuƙar farin cikin ganin sashen sai nufa ba sashen Anam ba. A ranta ta ce, "Anya wannan amaryar ko ta cika amarya?" Sai kuma ta bushe da dariya ranta fes. Musamman da ta tuna sanda take cin nata amarcin, yanda ya dinga na nan da nan da ita kamar ƙwai, amma sai gashi yau har da fita aiki bai kuma tashi dawowa ba sai yanzu. Gaskiyar ta fa. Sa'an ta Malika hayaƙi ba nata ba ne ba. Dole ma ta kwantar da kai ta ga da mai shegiyar ta shigo, shi ma kuma ina ya dosa. Falon ta sake kalla ta komai tsaf ga kamshi na musamman irin wanda ta saka a sashensa na tashi. Haka ma jikinta babu wata makusa, wando da rigar sun matuƙar amsarta. Ta sake sakin murmushi da ɗaukar sweet ɗinta mai ƙamshi ta jefa baki. Ta koma cikin kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana ɗaukar ɗan guntun bidiyo da za ta posta a TikTok ko don maƙiya da suka taso ta gaba da izgilin an mata kishiya a watanni 5 kacal. Tana tsaka da editing ɗin bidiyon ya shigo falon da sallama. Da sauri ta fito daga TikTok ɗin tana ajiye wayar fuskarta da ɗan murmushi ta ce, "Sannu da dawowa." Sosai mamaki ya ƙara neman Kashe sa, don kuwa ya jima bai ga Faɗuwa cikin irin wannan tsaf ɗin ba, ita da sashenta. Cikin ɗan salo na tashi tsaye tana faɗin, "Soulmate, ko me kake kallo ne haka kamar baƙo a sashen?" A karon farko ya ɗan ware idanunsa kanta da sakin guntun murmushi. Kansa tsaye don bai iya ɓoye-ɓoye ba ya ce, "Dama da gaske ne mata idan aka musu kishiya sun fi yin hankali da tattalin miji?" Duk da maganar ta mata zafi sai ta dake. Cikin murmushi ta matso kusa da shi ta rungume sa. "Haba soulmate, kamar ya? Da bana tattalin ka?" Hannayensa duka biyu yasa ya ɗago fuskarta, ya riƙe a tafin hannunsa, yayin da ita ma nata hannayen ke zagaye da shi sun manne da juna. Kallonta yake cikin ido, kaifinsu na sake narkar da ita a soyayyarsa da ƙaunarsa, har ma da kishinsa mai tsanani. Dan ta san mijinta irin mazan da mafi yawan mata ba sa kalla su kau da ido ne, saboda abubuwa da yawa da ya tara, musamman muskilanci da ke saka mafi yawan mutane shakkarsa har ita a karan kanta. A hankali ya hure idanunta, ta yi saurin rumtsiya ta sake buɗewa cikin nasa, da haɗin suke a kanta. "Da gaske kin canza? Haka nake so ki kasance mai yawan kula akan komai, my love. In dai kika riƙe, zaki mallaki Almustapha a tafin hannunki cikin sauƙi." Wani irin shauƙin daɗi ne ya ratsa ta, ta sake rungume sa da jin kamar su dawwama a cikin haka. Lalle ƙwallon idonka ido na ɗin nan yayi. Cikin ƙanƙanin lokaci ga aikinsa, kai babu abin da za ta ce da sa'an ta Safara sai Allah ya biya su. A hankali ya janye ta a jikinsa da sumbatar goshinta. "Bara na je na ga ƙanwarki ita ma. Dan ina so na zauna da ku yanzun nan." Kanta ta gyaɗa masa tana murmushin yaƙi. Bai sake cewa komai ba, ya fice ransa na ƙara sanyi da canjawar tata. Bayan ta yi da sallar isha'i har shafa'i da wuturinta ta yi. Ba ta jin wata yunwa, don haka ta yanke shawarar shan yogurt kawai da mami ta sako a cikin drinks ɗin da aka kawo mata. Fita da nufin ɗaukowa ta dawo bedroom ɗin. Da ta sha za ta yi kwanciyarta, na ita dama akwai sauran barci. Ko da ta ɗauko yogurt ɗin sai ta haɗo da dublan guda ɗaya don tana matuƙar son sa. Balle wannan da ya sha riɗi da zuma mai kyau. Daga wutar falon har ta kicin duk kashewa ta yi. Sai dai kuma rashin sabo ya sa ta manta da rufe ƙofar falon ta wuce bedroom. Tamkar jira tana shiga ana ɗauke wuta, daidai nan shi ma ya ɗaura hannunsa a handle ɗin ƙofar falon nata ya shigo. Ƙarar ta saki ce ta ratsa masa dodon kunne. Karo suka ce a tsakiyar corridor ɗin bedrooms ɗin nata. Sai kawai ta zabura ta sake fasa wata ƙarar. Da ɗan labule ya samu ya riƙo ta a cikin duhun ya manne ta da jikinsa da lalubo kunnenta yana faɗin, "Ke, calm down, ni ne fa." Yanda ya magana cikin raɗa ya saka tsigar jikinta tashi baki ɗaya. Ta sake ƙanƙame sa da sakar masa wani shagwaɓaɓɓen kuka. Bai ce mata komai ba, sai dai yana shafa bayanta a hankali. Hawayen na sauka a ƙirjinsa duk da bata kai har can sama ba saboda rashin tsawonta. Dan shi dai ya ɗan rankwafo sosai ya samu ya rungume ta da kyau. Mai dai wuta da aka yi ne ya saka ta haɗiye sauran kukan ta shiga sakin ajiyar zuciya. Sai kuma kamar wadda aka tsikara ta zabura ta janye jikinta. Bai hana ta ba ya sake ta. Suna haɗa ido ta yi saurin juya masa baya tana tura baki gaba. Bayan ta ya ɗan tsira ma ido sai kuma ya zagaye ta ya wuce bedroom ɗin nata. Da mamaki ta ware idanunta da ba su gani da kyau. Tana bin sa da kallo dan bata ma san inda glass ɗin nata ya faɗa ba. Wannan fa ai shine ƙarfin rai mai sata da sallama. Ta faɗa ƙasa-ƙasa tana hararar ƙofar. Ƙarfin hali, ɓarawo da sallama, Bahaushiyar Malaysia. Bin bayansa ta yi don ta gama me zai mata a ɗakin. A bakin gado ta same sa zaune da wayarta a hannunsa, ƙarfin hali. Ta raya a ranta da nufar glass ɗinta da ke yashi a ƙasa ta ɗauka ta saka. Daidai nan ya ɗago ya dube ta ya kau da kai. "Babu abinci a gidan ne?" Bata fahimci tambayar tasa ba, da haka ta gagara cewa komai. Sake ɗagowa ya dube ta yana ajiye wayar tata. "Baki ji ni ba ne?" "Ni ban san zaka ci ba, shi yasa na ba mai gadi. Na ga da safe da aka kawo baka ci ba. Na ranar da ya rage ne na bashi na kuma ce kar mom ta aiko na dare. Kin bani na safen ne da kika ga ban ci ba?" Ya faɗa cikin kafe ta da ido. Kallo ɗaya ta masa ta maida nata ta rasunar don wani irin girma da kwarjini ya ƙara mata. Sai ta ji gaba ɗaya tsiwar tata ma ba za ta yiwu ba. Shi ma ɗauke nasa idanun ya akan ta ba tare da ya damu da rashin amsawar tata ba. Ya ƙara jeho mata wata tambayar. "Ok, me kika cike?" Ƙasa-ƙasa tamkar mai tsoron Ajiji ta ce, "Zan sha yogurt." Mai da kallonsa ya ga yogurt ɗin da dubulan da ta ajiye a bedside drawer. Dama ruwa ta tuna bata ɗauko ba. Ta shirya komawa ɗaukowa aka ɗauke wuta. Jin bai ce komai ba, ta saci kallonsa. "Kai ma na kawo maka?" Ta faɗa ganin har yanzu idonsa akan dubulan ɗin. Miƙewa ya ba tare da ya ce komai ba, sai da ya ɗan zo gab da ita sannan. Idanunsa a kanta, kansa tsaye ce, "Ki kawo, ki kuma haɗo da ruwa." Raka bayan nasa ta da hararar gefen ido.
Cikin kwaikwayon maganarsa da umarnin nasa ta maimaita abin da ya ce, tana ciccijewa kamar dai yanda ya yi. Sai kuma ta taɓe baki, ta matsa wajen hijaban sallarta, ta ɗauka ta saka, sannan ta fito. Duk tunaninta yana a falonta yana jira, sai dai ko da ta fito wayan babu shi, babu alamarsa. Cikin mamaki ta ce, "Wai me nufinsa da kai masa can sashen sa komi?" Me kuma ta tuno? Oho ma. Sai ta margwaɗa baki ta nufi kicin ɗin nata. Tun shigarsa sashen Anam tana leƙe tana leƙe ta windanta da kallon agogo. Ganin ya wuce mintunan da ta yi tsammani, zuciyarta ta soso. Kwafa ta cikin takaici da son danne abin da ke ranta, tana cusa ma kanta huɗubar su Anti Malika. Ko da ya fito ji ta kamar ta je ta kama sa da duka, amma babu damar hakan. Barin wajen window ɗin ta ta shiga bedroom. Ƙara gyaggyara jikinta ta ta ƙara turare, ta ƙara kwallinta da jambaki, sannan ta fito hannunta riƙe da wayarta. Ta yano siririn mayafi ba tare da tunanin ba su kaɗai ba ne ita da shi. Cikin yauƙi da yanga ta nufi sashen nasa tana murmushin da ta.